Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa. To, sallah dai ta fara kunnu kai. Akwai ababe da nake so da Allah iyayenmu mata a yi haƙuri. Kowa ya riga ya san halin da ake ciki na rashi. So don Allah, don son Annabi, mata a yi haƙuri. A yi haƙuri da duk abin da namiji ya kawo. A yi maneji da shi, kada a tirsasa, saboda wallahi yanayin da ake ciki sai dai la hawla wala quwwata illa billah. So ina ba mata iya mu shawara, daidai abin da Allah ya ba mijinki to ai amfani da shi. Domin kika duba shekarunki, sallah nawa kika yi, azumi ma nawa kika yi? Ma'ana in kika shekara 25 daga girman ki har zuwa yanzu, ai kin yi salloli da yawa, kin yi kuma Ramadan da yawa. So wani dare ne jemage bai gani ba? Kada a ce ai wane yayi, ni ma ba a yi min ba. Wannan ba yi bane. To Allah, domin wallahi na hararo wani gida ne da wani fitina ya faru, an ba ta ɗan abin da aka bata sai ta rena. Wata kuma tana can, wallahi ko sisi mijinta bai bata ba, ta ce babu komai, Ubangiji mai gida Allah ya kawo. Sai abin ya bani sha'awa. Wancan kuma ita an bata 10 ma fa aka bata, amma kuma tana cewa bai isa ba. Ba a sanya ana so mazaje ne zai shi sata. Sannan kuma ɓangaren mazaje, ko kuma ku ji tsoron Allah. Idan Allah ya wadatar da kai, to ka wadata iyalinka, kar ka yi rowa. In Allah ya wadata ka, ka wadata iyalinka, kar ka yi rowa. Muna fata za a yi sallah lafiya, kuma za a yi shagulgulan sallah lafiya. Allah kuma shi maimaita mana. Assalamu alaikum.